Wannan post ɗin ba ƙaramin darasi bane ba, kuma kaito ne, kuma ga izina ce ga dukkanin matashin ɗan siyasa da wanda yake so shiga siyasa. Kuma wallahi abin tashin hankali ne a gurin ɗan siyasa, more especially wanda suke aikata ake irin wannan abu. Wannan bawan Allah da kuke gani shine shugaban Karota. Waɗannan mata da kuke gani guda biyu su ne iyayen wannan jaririn da suke riƙe a hannun shi. Ranar 23 ga watan February, last election, ranar da muka je muka taro madugun ɗariƙar Kwankwasiya, masoyin mu, abin ƙaunar mu da Kaduna, za mu taro shi a Kwanar Dawaki, muka shigo jihar Kano. A ranar aka samu wasu ɓata gari, wasu marasa mutunci, wasu marasa kishin ƙasa, marasa kishin addinin su, marasa kishin al'ummar su. Just because mu muna wannan tsari na Kwankwasiya, su suna kowane ma tsari suke, suka turo mana rundunar 'yan iska, rundunar 'yan daba, suka wasu katakin ɗinmu. Wanda ni kaina ranar ne aka yi mana asara, aka kona motocin abokaina, aka ragargaje yawan motoci na, ni ma muka dawo. Ranar nan babu irin ta'addancin da ba gan shi ba. Ranar da tabbatar da cewa babu wani ɗan siyasa da zaka tsaya kai sacrificing ɗin rayuwarka, kai sacrificing ɗin ranka saboda shi. Idan kana burin zaka yi karatu, sai kana raye. Idan kana burin zaka zama wani kai ma, sai kana raye. Idan kana burin zaka taimaki mahaifanka, sai fa kana raye. Idan kana burin zaka zama duk abin da kake so, rayuwarka is more important than anything. A cikin 'yan siyasan nan, a kaso 100, kaso 90 ba wai burinsu in sun samu dama su taimaki ɗan talaka ba, burinsu in sun dama su taimaki waɗanda ma suka taimake su ba, burinsu in sun samu dama su taimaki kansu kuma su ƙara gina political ambition ɗinsu. Yana ɗaya daga cikin abin da zan da mu a Kwankwasiya muka ga cewa wannan Kwankwasiya ta fi kusa da kowace ko banza. Za ta kai 'ya'yan talakawa makaranta, za ta gina makarantu, za ta gina gari, za ta tsaya tabbatar da cewa ta sama wa mutane enable environment. Wannan bawan Allah yanzu shi ya rasa na shi jaririn nan an haife shi baya raye a ciki. Waɗanda kuma suka aika aka yi ta'addancin nan kuma suna raye, kuma waɗanda suka yi ta'addancin nan suna raye. Shin wai ku kuna tunanin Allah subhanahu wata'ala zai dawo da ku forever? Kuna tunanin cewa wannan zai wanda Bello Turji ya kashe, da wanda Shekau ya kashe, da wanda ɗan banga siyasa ya je ya kashe, duk da suke a gurin Ubangiji? More especially mutumin da ya fito tsakani ga Allah ya je ya tallan ɗan takarar da yake so ba tare da ya ɗauki wuƙa ba, tare da ya ɗauki makai ba, tare da ya ɗauki komai ba, ka turo 'yan iska su sun kashe shi. Wai ku, ya ku azzaluman shugabanni, ba kwa tunanin cewa waɗannan mutanen, ko da ba sa son ku ba, ko da ba sa party ɗin ku ba, the same mutanen da kake so ka jagoranta ne ba, the same mutanen da kake so ka mulka ne fa. Ba ka tunanin cewa za ka tsaya gaban Ubangiji, wannan ran da ka aika a kashe shi, idan mutum 1000 ne suka haɗu suka kashe rai ɗaya, rai ɗaya suka kashe wannan ran, dukkanin sai Ubangiji ya musu hukunci akan mutanen da suka kisa. Allah bai ce wa man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannama khalidan fiha. Wanda ya kashe mumini da gangan, muta'ammidan, da gangan, zai dawoma a wuta. Ba ma iya dawoma a wuta ba, duk masu la'anta sun la'ance ka. Wa ghadiba Allahu alayhi, Allah yana fushi da waɗannan. Ga masu la'anta sun la'ance ka, Allah ya la'ance ka. Ta ina kake nan ko ka samu mulki, wannan mulkin zai maka wani amfani? Ya kai dan daba da aka tura ku 'yan iskar aka ka je ka ci mai ciwo, ko ka foto shi, ko ka je gidan rediyo, ko ka je ka ci mai mutunci, balatana har ta ka kashe shi, wallahi bari iya kare ka a kotun Ubangiji ba. Kazafi kaɗai baka isa kare kanka a kotun Allah ba, balantana kuma ka je kashe mutum. Allah yake ba mu labari: fa idza nufiqa fi suri fala ansaba bainahum yawma izin wala yatasalu. A lokacin da mala'ikan mutuwa hura kahon tashi alƙiyama, babu wanda zaka gani, wanda ya sa kai kisa bara gani, wanda ya ce ka zai ka zagi wani. Har ta mu da muke son masoyin bara ne zuwa kusa da su barana saboda dimuwa. Uba da ɗa, mata da miji, duk inda ka kai da kusancin mutum, ranar shi ma ta kan shi yake yi. Allah yake faɗa mana: wa man saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Wallahi wanda sikelin sa na alkhairi rinjaye na tsiyar, sune da ta a ranar. Allah yake faɗa mana: wa man kaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Wanda sikelin sa na tsiya ya rinjaye na alkhairi is too bad for him a wannan ranar. Da kansa sai qalu rabbana galabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman zalim. Hakika kun zalunci kawunan ku, kuma zaluncin ku ya kai highest order, tunda ka zaka iya kashe mutum, kuma ga wanda kashe ɗin nan ba ma za ka gan shi ba, yana cin shi ma yana ta kanshi. To the extent Allah subhanahu wataala zai ce qala sahu fiha wa la tukallimun, zai muku as as ku tafi, bare ƙara kula ku ba. Ka ji inda wa gadiballahu alai ta fito kenan. Fushin da Allah subhanahu wataala ya ce zai, wallahi sai ya fushi da duk mutumin da ya kashe mumini da ganga. Kuma wai mumini duk ba mu ba sai mutum ya zama shehin malami ba, duk mutumin da ya ce ashhadu an la ilaha illa wa mumini fa, ka kashe shi kawai saboda political interest. In za ka yaƙi, ka yaƙi saboda Allah. Shin saboda Allah ake yaƙin? Ita kanta siyasa saboda Allah ake yi? Yanzu wannan yaron ta zai san wani abu shi humanity? Idan ba Allah subhanahu wataala ya taimake mu muna da irin su mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba, in ba Allah ne taimaka mu gwamnatin Kwankwasa ta dore ba, irin waɗannan yaran yanda ake cikin wani hali, kowa ana ta haihata haihata limatu wadin, ta ya za a kula da mara karatun shi ba tana abin da zai ci bar. Alhamdulillah, mai girma MD na Karota kuma ya alƙawari, kuma ya musu goma ta arziki, kuma ya tabbatar musu da cewa in mai girma gwamna ya dawo, insha Allah zai ɗauke su, zai kai su domin a ga ya za a ɗora rayuwar yaron akan wani skilling da shi ma yaron zai zo ya amfani rayuwar shi, iyayensa amfani shi, musulunci amfani shi, al'umma su wasu amfani shi.
Kullum muna faɗin cewa wannan siyasar da muke ba daidai bane ba. Mu ƙoƙarin ma a zo a yi sulhu tsakanin Kwankwaso da Gandu, tsakanin Kwankwaso da Shekarau, saboda bara mu zo mu dinga siyasa hadisin da ka san kafirai ba. Ka zo ka ɗauki makami ka daba mutum kafin zaɓe, babu abin da ba mu ga an yi ba. Su Audu tsiya tsiya cewa suka kada Allah ma ya kare ranar zaɓe, ko da tsiya ko da tsiya tsiya sun ci. Bangaren can su ma suka dinga cewa ko ai baran ko ai baran baran, ko ai gawuna ko ai gawawaki. Wannan wani irin alkaba'ira ne, amma manyan malamai da dukkanin manyan 'yan siyasa suna nan sun yi shiru. Ranar da aka zaɓe, ta'addanci babu irin wanda bai a jihar Kano ba. An kashe mutane, an sara mutane, an yi abin da za a yi duk akan duniya. Wannan duniya da kuke gani, wannan mulkin, a ƙarshe kuma gashi nan Allah wanda ya baya mulkin. Waɗanda suka yi da abin da suka yi ba su samu ba. Shin ɗan adam bare ya ɗaukan tawakkali ba? Allah ke bada mulki ga wanda ya so. Sai ka tura an kashe. Yanzu mu kan ranar babu irin duke da ni akwai yanin da take cikin mota na nan ɗinta, sai da aka kusa ranta daga aka kawo mata cutlass ko saranta anan, sai da aka fasa glass ɗin motar, glass ɗin ya zo yanka mata baya. Yanzu ta ina zaka tsaka zabo da mumini jini akan irin wannan saboda kawai buƙatar ka? Da haka muna kira ga all concerned citizens ba mu dage mu bai da hankali wurin yi wa 'yan siyasa faɗa, wurin yi wa samari, mu ja hankalin su, rayuwarsu is more important than any political seat. Su tsaya su gina kansu. Duk abin da kake so ka zama, sai ka riƙe mutuncin kanka sannan zaka zo ka zama. Kuma wallahi duk wanda ya je yana irin wannan political thuggery din ba, wallahi bayan amfanar gwamnatin. Sai a gama gwamnatin tsaf ma a manta da kai. Da mun burin in ka saka samu shi kenan su manta da kai. An baka wasa ma da set you up ma ka tafi prison. Su je su ɗibi 'ya'yansu da ƙannan matarsu da 'yan uwansu ne kuma za su wasu mora. Kai da ka kashe, kai ta'addanci, shikenan ku da su ba ku haɗa a lahira. Dan dole sai Allah ya muku shari'a duk ran da ka kashe. Wallahi duk wanda ka je ka jiyo ciwo da kai da ko yanzu ya abun dinan ɗinka, wallahi sai Allah ya haɗa ku tare, aminan juna ne ku ranar tashi alƙiyama. In ma wuta ne idan da ku a cikin wuta. Sadaka muna jan hankali, muna ƙara kira ga samari, ku iya siyasar nan, amma a yi siyasa kai PDP ka kai AP mu yi Kwankwasiyan ba sai ka ci mutuncin ba sana ci mutuncin ka ba. Karkar yan haɗa a yi wasa kuma a yare irin na siyasa, wannan is allowed. Amma personally ka riƙe mutum a zuciyarka, ka ɗauki adda makami, da kai da ka ɗauki makami zaka je ka yaƙi ɗan uwanka musulmi, da shi da ya fito da makami shi ma zai yaƙe ka. Dukkanin ku kuma ta kafirai ne ku, unless shi ya fito da nashi for self defense, amma ba ya fito ba shi ba ne ba inda nan ya ma attack. Idan ya kashe kashi a lokacin, to Allah ya taimake shi, ba bai kashe kafiri ba, bai kashe mumini ba kai. Idan kuma kashe shi kuma ya shahada. Dan Allah ya ku matasa, ku tsaya ku nutsu, rayuwar ku is very important. Sheikh Malam Jafar rahimahullah, Allah da kashe ka, ku matasa ku tsaya ku nutsu, rayuwar ku is very very important. Kun tura su suke nan, ko auren da aka yi last week ko last 2 weeks ne bai isa izina ba. Kai kana NNPP kana zagin dan uwanka dan APC, ni ina zagin dan uwana akan me? Su sun haɗa yayansu a Abuja sun yi aure, kana nan kana rawar shirme, ja gaba shine gaba, ja gaba gaba da picture ɗinka. Ko kai kana ta kana zagin dan Kwankwasiya. Ana Kwankwasiya suna busy suna gina 'ya'yan rayuwa, suna kai yara makarantu, kai baka je ka yi karatu ba. Ba daidai bane ba. Mu tsaya mu nutsu, rayuwar wannan is very very important. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bawa ƙasar mu zaman lafiya. Wallahi sa kuke ganin kullum muke ta tsaya muke mu ja ɗan APC din a zama abokai, mu ja ɗan PDP din, kullum muna ta haɗewa. Saboda idan mu matasan yanzu muka tsaya muka gane cewa wannan siyasa da iyayen mu da kakannin mu suke an yi shirme a ciki, so in Allah ya so da sai ga nan gaba an yi siyasa mai tsafta. Ba lallai bane ba dan an yi siyasa irin ta da a ci koyar ta za a zo a ci gaba. A'a, ba daidai bane ba. Su waɗanda suka wancan, Allah ya gafarta musu, Allah subhanahu wataala ya yafe musu, dan innahu kana min ad-dalin, dan sun kasance batatu. Dan duk mutumin da yake siyasa zai kashe dan uwan shi, wallahi a kashe shi a cikin bata. Sai dai ka roƙi Ubangiji Allah ya gane da shi. Wannan yaro da ya rasa baban shi, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi. Shi kuma mai girma gwamna, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya kai riko da hannun shi, Allah ka bashi ikon riƙe amanar wannan da aka bashi. Hakika yaron nan yana buƙatar taimako, kuma yana buƙatar a ce an samu ingantaccen rayuwa saboda musulunci da al'umma ko ya zo ya amfana baki ɗaya.